Saboda Imrana shi ya saka na fim. Imrana shi ne mai gidana, shi kuma Allu ai business partner na ne kawai.
To ai da yawa ana ganin fina-finan ka da fina-finan dai za a ga fim ɗin Ali Nuhu sai an ganka a ciki, amma a baya bayan nan ba a
To ni fim nawa ne nawa shi kuma da shi a ciki?
A duk irin abubuwan da yawa a ce kai tsaye.
Kamar yayi abubuwan da yayi?
Misali, ai gashi wannan fina-finai da yake sa ka da
A to ai shi sana ce maka business partner ne, ɗauko ne ya saka na cikin fim ɗin. Akwai wani abu ne saboda haka?
To wasu suna ganin ma wai kamar akwai wani ɗan takun tsaka tsakanin ka da shi. Ya shin ya abin yake?
A'a, ka san akwai abin da ba a bambancewa. Akwai abin da ake amfani da kai domin ya cimma wata nasararsa. Kai da ake amfani da kai din ka fa sani ba, ka ga wannan ba taimako ba ne. Idan ka ware ba za a ce batulci ba ne. In haka ne, ai shi sai sun ce maka shi business partner ne kawai dai, muna yin business ne da shi. Ka gane, idan kuna business da mutum za a dinga ganin ku 24/7 da shi.
Yawa wasu suna ganin cewar wai akwai alaka tsakaninka da Maryam Booth da kuma wato Amode. Shin akwai alakar, duk da kana amfani da tana amfani da Maryam Booth, kai ma kuma Ramadan Booth, shin ya akwai wannan alakar ne ta yan uwantaka ko kuma ta wato?
Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar like a wannan tasha ta mai albarka.
Sunana Ramadan Booth.
To Ramadan Booth, jarumi ne kai a cikin wannan masana'anta ko kuma mai ba da umarni, ko kuma kakan ɗauki nauyin fim guda?
Eh to, ni jarumi ne a wannan masana'anta ta Kannywood, sannan kuma producer ne ni.
To Ramadan Booth, idan muka kalli wato ita kanta wannan masana'anta ta Kannywood, da yawa suna kallon cewar ba ku da haɗin kai. Ya abin yake?
Eh to, haɗin kai ya danganta da yadda an yi haɗin kai, kamar ya kenan?
Kamar misali, wasu suna ganin cewar wato ina wannan kamfani ko kuma ina taka rawar, wato ina fim a wannan kamfani, akan samu wasu jaruman bacin fim ɗinka ya karɓu, a samu wasu na ziga su domin a samu ko a taɗa wannan fim ɗin ko kuma wannan. Wasu kuma suna ganin akwai rigingimu na siyasa, wasu suna ɓannan ɓangaren, wasu suna wannan ɓangaren, ana samun irin wannan rigima. Ya ka kalli wannan batu?
Eh to, wannan gaskiya kamar zan ce ƙarancin tunani ne da kuma ƙarancin wayewa. Dan ban ga dalilin da sa a kaddara ce ina wani kamfani daban, dan ko kai da muke tare da kai, in kana kamfani daban, idan ka je kana faɗa da wani mai kamfanin, bai fa shafe ni ba fa. Kai ne kake faɗa da shi, ba wai ni ba. Ni babu wani mutumi da nake faɗa da shi, kuma dan ina tare da wani dan ya samu problem da shi wai ya ce zan iya shiga mai faɗa akan wani. Wannan shine babban kuskuren da muke aikatawa, ba daidai ba ne. Idan mutum suna faɗa da mutum, su je tsakanin su su daidaita tsakanin su. Idan ka tashi ka ce kai ana yin wannan kuskuren, sai ka shiga faɗan wani, wannan da ka shiga faɗan fa sai ga kewaye shi kuma ya samu wancan da yake nuna maka cewa suna faɗan, sun je suna tare suna mu'amala. To kai kuma da ka shiga faɗan ɗorin da sano me ka ja kanka? To kaga in za ka bar idan basira, sai ka bar idan basira a gani. Abin da bai shafe ka ba ka shige shi, abin da ya shafe ka kuma shi ka za ka yi shi, shine kawai.
To Ramadan, ana ganin wasu wato musamman ana dai ta'allaka ita wannan masana'anta musamman da butulci. Jarumi ne za ga tun bai san kansa ba ya zo ya haɗu da ko darakta ko kuma sauran wani ya ɗauke shi ya sa shi a fim ko kuma ya masa wata hanya ya tsaya masa a cikin wannan harka, baya ga ya zama wani babba ko wani waye sai ya masa butulci. Da yawa 'yan masana'antar suna kokawa da irin wannan abubuwan, musamman daraktoci da sauran producer. Ya ka kalli shi wannan kansa wannan batu? Shin ana samun irin wannan matsatsalin?
Eh to, shi butulci duk inda yake ba abu ba ne mai kyau. Butulci ba, tunda ka kira butulci, duk mutumin da aka ce an yi, ko kuma mutumin da ya raine ka, ko kuma mutumin da ya dan taimake ka a rayuwa, ka zo kama butulci, kai karan kanka in ka zo ka taimaki wani bawa a rayuwar shi ya zo ya maka butulci, ba za ka ji daɗi ba. In fa ya taimake ka nan fa kenan fa, in kuma amfani ne da kai wannan daban. Ka san akwai abin da ba a bambancewa. Akwai abin da ake amfani da kai domin ya cimma wata nasararsa. Kai da ake amfani da kai din ka fa sani ba, ka ga wannan ba taimako ba ne. Idan ka ware ba za a ce butulci ba ne. Ka gane ne ko kuma ka gane ko kuma ka wayar da shi ne akan abin da ka gane ya dai shi na shi zamanin da kawai bashi a hakan, amma ba ka kiran wannan butulci. Amma idan ka ce butulci, mutumin da ya inganta maka rayuwa, ya sponsor ɗinka, ya inganta maka duk wata rayuwa, wanda duk wani fault in aka faɗo aka faɗa, ba za a ce ba wani abu ba ne, ba wai shi ba ne ne maka wannan abun ba, shi ne maka. To wannan kamar butulci, kai ma ka san baka daidai ba. Amma idan bai tsina maka rayuwarka da abin komai ba, sai dai amfani da yanayin kuruciyarka, to wannan me butulci a nan gurin? Dama ai ba wani abu ba ne wannan ma ai. Kawai ka gane ne, da ka gane sai ka je ka ci gaba da focus din life ɗinka da yadda zaka iya.
Ka gane bambancin mutunci da kuma amfani da kai? Shi ne bambancin. Idan aka ce mutum ya ɗauko ka unknown, wanda ba a san ka a duniya ba, aka ɗauko ka, aka maka project, aka maka fim, aka fito da kai a duniya, wannan wanda maka wannan abun, duk da ka sake kai mai wani abin da ba daidai ba, kuma ka kai mai wani abin da bai kamata ba, wannan ka mai butulci ne. To kaddara kuma yanzu kai da muke tsaye da kai nan gurin, sai ka same ni da starin dina, an san na gari, sai muka zo muna mu'amala da kai. In zan yi project ma, ni ina ma yin project ina ma, sai muka zo muna business da kai ma, ina yin business da kai ma, in biya ka ma ka zo ka min aikin. Yanzu kaddara yanzu idan na samu, idan an har muna business partner tsakani da kai, idan mun samu problem, sai a ce na maka butulci, sai a ce na maka butulci. Kaga wannan ba butulci bane.
To ai wasu suna ganin, Ramadan, yadda aka ɗauko ka misali da irin hidindimu da sauran wasu abubuwa da yawa, an bayyana mana irin wannan matsalar. To amma kuma wasu suna ganin cewar fa wai hakan baya zama butulci, yadda su ma suke ƙoƙari su ga sun kyautata wa mutane, musamman shi wanda aka ɗauko aka yi masa ya zama wani abu, kuma sai ga kamar irin wato yana tare da kai ne, to ka yi masa wani abu lokacin da ka zama wani, kawai sai ya ɗauke kansa daga kanka, ko kuma ya samu wasu ubangida, ko kuma wasu wanda suka fi ka.
Aka ɗauko Kamar ya aka ɗauko ni, ban gane ba.
Kamar misali.
A kai na kake magana? kuma kan wasu?
Ba a kan Misali wasu wanda suke kuka ga irin wannan abubuwan. Misali kamar a matsayinka na jarumi ko kuma wanda ya shigo cikin wannan masana'anta, wanda tun da fara ma bai san komai ba, aka ɗora shi akan harkar fim har ya zama wani, ya kai matsayin da za a yi nuni da shi, yakan manta da irin halaccin da wasu suka yi masa, musamman wanda suka fara sa shi a fim.
Wannan butulci ne, automatic wannan butulci ne.
To a ɓangaren ka aka ce ka bawa masu kwatanta irin wannan abu a cikin masana'antar, wace shawara kake da ita da za ka iya ba su?
Gaskiya duk mai irin wannan ɗabi'ar ba abu bane mai kyau, domin an ce ga wata ba yawa. Sannan yadda kake ganin wani ya ɗauko ka ya inganta maka rayuwa, sai ka zo kana butulci, za ka iya zuwa fa shi ya tafi, wani ka ɗauko wani ka kuma ka inganta mai rayuwa, yanzu ya maka irin wannan abin da wannan da kai wa wannan, ya za ka ji a ranka? Ba za ka ji daɗi ba. Kaga butulci ne wannan, ba abu mai kyau ba ne.
To idan muka
Ina bambance maka fa wannan fa, idan fa mutum ya ɗauko ka ne ya taimake ka, ya maka, ya inganta maka rayuwar, wanda online ba san ka ko ina ba, sai ta ɓangaren shi aka san ka, idan kana wannan shine kana butulci. Ka dinga bambancewa fa.
To shin ana samun irin wannan butulcin a cikin masana'anta?
A ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, sosai kuwa, sosai kuwa. Kai fa kake faɗa, kai fa kake tambaya ta yanzu da kake ce ana samu, dan ni ban sani ba.
A Ramadan yana cikin masana'antar tsamo tsamo kuma.
Na san irin wannan abubuwa, amma ban sani ba.
An ɗauka a ciki, kuma ta iya yiwuwa kai ma ka ɗauki fina-finai da kanka na kanka, kuma wataƙila ka iya haɗuwa da irin makamantan masu irin haka.
Gaskiya abin da ke so ka fahimci wani abu da abin da ke gaya maka, ni na san irin wannan wanda suka yi batulcin da yawa, wanda aka musu ne, wanda dalilin su aka san su, ko kuma dalilin su wanda suka taimake su, suka zo suka ce musu kaza.
An taɓe ma?
Na san irin wannan da yawa, shi sa ce maka ba abu bane mai kyau. Ba kuma wanda aka sani ba already, wanda aka taimake shi can wani suka gina mai rayuwa, don wani ya ɗora rayuwar shi kaɗan, ka ce wai kuma ya mai butulci, wannan ba butulci bane ba.
To a cikin wannan masana'anta, wane ne mai gidanka?
Mai gidana? Imrana SI Ashir.
Imrana SA Ashir.
Imrana SI Ashir.
To da yawa ana ganin ka da Ali Nuhu, wasu fina-finan naka sa alaƙa su waye duk da kai a ciki. Kuma tun kusan za a iya cewa masu kallo ma da sauran masu bibiyar ka a cikin wannan masana'anta ana yawan ganin ka tare da Ali Nuhu da sauran fina-finansa. Shi kuma Imranan kusan za a iya cewa a baya-baya ma ka san shi. To amma me yasa ka ce Imranan?
A Ali Nuhu ne sani a baya baya. Ka gane, ka gyara magana ka, Ali Nuhu na sani a baya.
Eh, Ali Nuhu aka sani a baya.
Yawwa, saboda Imrana shi ya saka na fim. Imrana shi ne mai gidana, shi kuma Ali Nuhu ai business partner na ne kawai.
A duk irin abubuwan da ya ma a ce kai tsaye.
Kamar yayi abubuwan da ya yi?
Misali ai gashi wannan fina-finai da yake sa ka da
A to ai shi sa ce maka business partner ne, ɗauko ne ya saka na cikin fim ɗin. Akwai wani abu ne sama da haka?
To wasu suna ganin ma wai kamar akwai wani ɗan takun tsaka tsakaninka da shi. Ya shin ya abin yake?
Yawa. A'a. Murawan takun saka. Yadda dai kawai suka fahimta shi ne. Amma ni ba san wani abu ba. Kawai na ce maka business partner na ne shi.
To ai da yawa ana ganin fina-finan ka da fina-finan dai za a ga fim ɗin Ali Nuhu sai an ganka a ciki. Amma a baya bayan nan ba a
To ni fim nawa ne nawa shi kuma da shi a ciki? In haka ne. Ai Shi sai sun ce maka shi business partner ne kawai dai, muna yin business ne da shi. Ka gane, idan kuna business da mutum, za a dinga ganin ku 24/7 da shi.
To amma ya magana kuma maganar da mutane suke gani kamar akwai wani takun saƙa, shin akwai ko kuma a'a, kawai kai tsakaninka da shi ba wani abu?
A takun saka ni ban sani ba, ni kawai abin da ke gabana shi ke gabana, ban san man ana tuwon takun saka ba, wallahi tallahi.
To a cikin masana'antar nan akwai wato jarumin da ya bayyana mana cewa da yawa wasu cikin masana'antar ba su da rajista, musamman mata. Ya ka kalli wannan batu? Shin ana samun irin wanda ba su da rajistar Kannywood?
Gaskiya dai yanzu dai gaskiya matsalar ta ragu.
Me yasa ka ce haka?
Eh, saboda ai duk mutumin dan mutum da take masana'antar fim yanzu in dai ba ta rajista, hukumar censor in aka je yanzu censorin ɗin fim, in suka ga macen da ba ta rajista, za su indicating ko producer ko director, wani wanda yake da mallaki da fim din, sai sun ce mishi wannan ba ta rajista, sai an making payment ta rajista ta tukunna. Ma'ana in aka ne censor, za a yi censorin fim, idan ana kallon shi kafin a tace shi, duk mutumin da bai rajista cikin shi, za su yi indicating su ce wani bai da rajista.
Amma wasu suna ganin cewa kawai iya ID card din ake musu, musamman shi da ya bayyana mana shi dan cikin masana'antar ne, kuma ya bayyana cewa kawai ID card din ake yi ake bayarwa.
To kaga wannan aiki ya samu censor board kenan, kamar Abba El Mustapha kenan. Ce wannan aiki ya same shi, wannan saƙon nashi ne. Akwai irin mutanen da kawai ID card ake musu kake cewa ko? To kaga wannan ya kamata censor su ji irin wannan maganganun domin su ƙara tantance mutane, kamar matan da kuke magana kenan. Kaga wannan ni ba aiki na ba ne ko?
A kuma ai kana cikin masana'antar.
Eh, to ai ba ni nake son su To ai ba ni nake tantancewa ba.
Ba ne a cikin wannan. To amma misali kamar yadda shi ake bayyana, kuma ko da shi da ya bayyana a ɓangaren ka, akwai ta shawara da kake gani zaka iya bayarwa game da hakan?
Ai a zahirance idan ka ɗauki abu sana'a, ba za ka taɓa so a je ba a cike maka profile ɗinka ba a masana'antar da kake. A ƙa'idance kenan fa, idan fa ka san kanka kenan kai ɗan adam, idan ka shiga masana'anta, duk wata doka da ake cikewa, duk wani abu da ake, ka samu ka da profile ɗinka da kyau, shi ya kamata ka inganta shi domin kanka, ba wai don wani ba, kanka nake so ka gane. In kai wa ka taimaka? Kanka ka taimaka. To ai na ga ita ce wayewa, kuma duk abin da ake buƙata da bawa ya samu ya cike shi, ya yi shi perfect, ina ga shi ne nasara ai.
Wasu suna ganin cewar duk jarumi ko jarumar da ta yi yunkurin shigowa cikin wannan masana'anta, suna haɗuwa da wasu, wasu su karɓe musu kuɗi, wani su yi musu wani abu da zumma za a sa su a fim, suna cewa ana musu kanta. Shin ana samun irin wannan ɓata gari, ko kuma in ce ana samun irin wannan matsala a cikin wannan masana'anta, wasu a karɓe musu kuɗi ko a ce za a sa su a cikin fim?
Gaskiya ne, muna ɗan ji irin wannan case case ɗin da yawa, kuma tana faruwa ɗin da gaske ne, tana yi, ana faruwa.
To a cikin misali, duk da ka bayyana tana faruwa, wasu a cikin dai masana'anta suna barranta kansu da irin wayannan, cewar ba dan fim ba ne, cewar ko hoto ya ɗauka ma da dan fim ta iya yiwuwa kawai zai je nuna mata, tun da mata ne sunan da na ake juya musu tunani. Ya ka kalli wannan bayani?
Eh, to ai shi ma ya faɗi yadda ka faɗi wannan bayanin, akwai mai ɗaukar hoton, sannan a cikin kundin mu ma akwai su. Ba a kasan idan aka ce al'umma, to dole za a samu wasu ɓata gari a ciki ko yaya ne. To ba duka aka tara ka zama ɗaya ba, akwai su ba babu ba, ko a kullum nan ba ko a wayansu abubuwa duk dai akwai su ne, ba za a ce wani abu ba. Kan tawaye nan su suka san shi ma su suke yin shi, dan mu ba mu san shi ba, dan mu sai ka waye din ma za ka zo za mu san ka.
Tun farko ce ne.
Eh, sai ka waye din ma za mu san ka. To wani yaran mu da kai baka ko ba kuka ja kan tawaye.
To amma Ramadan, duk da ka ce dai sai mutum ya waye ma shin ake sanin sa.
Eh, a matsayin ma ni da kake tambaya yanzu ba, eh, sai mutum ya waye zan iya sanin shi. In ka zo ka ce to ni yaran da kan tawaye me kan tawaye, ni ban ma san shi ba, ban da yanzu kake faɗa.
So Ramadan, gudun koma kan wannan, da yawa wasu suna ganin cewar wai akwai alaka tsakaninka da Maryam Booth da kuma wato Amode. Shin akwai alakar, duk da kana amfani da tana amfani da Maryam Booth, kai ma kuma Ramadan Booth, shin ya akwai wannan alakar ne ta yan uwantaka ko kuma ta wato yan uwa?
Eh, alaƙa babu wannan alaƙar sosai, amma dai kuma zama waje ɗaya da rayuwa waje ɗaya da zama unguwa ɗaya da layi ɗaya shi ya inganta wannan alaƙar. Mahaifiyar Zainab Booth ita ta ɗauke ta saka na masana'antar fim, sannan kuma ko da bayan baranta, sannan kuma ina amfani da sunanta Booth kenan, sannan kuma ko da bayan baranta Ba zan iya yi wa wani daga cikin 'ya'yanta butulci ba, saboda ni ma kamar ɗan nake a gurinta. Ko tsakanin Amude ko tsakanin Maryam, duka ƙannina nake jin su a jikina, kamar jini nake jin su ma, saboda alaƙar da ta wuce tsammanin da kake yanzu haka. Amma dai ba wata alaƙa ta jini ta zahiri kenan.
To idan muka kalli wannan masana'anta, kusan a ƙarshe ƙarshe Ramadan mun cinye lokaci, a cikin wannan masana'antar a yanzu za ka iya auren 'yar fim?
Eh.
Eh.
Ya ba ya fi na aura ba ai.
Misali, ai yanzu misali, duk da dai baka bayyana mana shin kana da aure ko baka da aure ba.
A ina ma da aure.
To To 'ya'ya guda biyu, yanzu in aka ce ka aure 'yar fim, za ka iya, wadda take masana'antar fim?
da ya guda biyu. Eh, zan iya ne ba da hankalinta mana.
To wa za ka iya aura?
Ai ban samu wanda ne ba da hankalinta ba ne yanzu haka. Ko ban tashi yin auren ba shi yasa.
Wato baka tashi yin ƙarin ba kenan.
Eh, ban tashi yin ƙarin ba.
To a cikin abinci wanda ya kafi so a cikin wannan shi ne abinci na a cikin abinci?
A cikin abinci wani na fi so? To ni na fi son tuwon dawa mai kuka.
To kaya fa?
Kaya kuma? Kaya kawai kowanne gaskiya.
Ok, akwai kaya kowanne kana iya sa manyan kaya.
Eh, amma manyan kaya suna takura ni gaskiya.
A ka fi son ƙananan shi?
Eh, na fi son ƙananan kaya gaskiya.
To idan aka ce misali ka ba wa mai sha'awar shiga wannan masana'anta shawara a ɓangaren ku na manya wanda kuka gajiya kuka yi a cikin wannan masana'anta tun da fara, wace iya shawara za ka ba shi?
Ta farko ka min tambaya ka ce kan tawaye, to shi sa nake ba da shawara a nan shine duk sana'ar da zaka shiga yanzu a rayuwar nan, ka tsaya ka karance ta menene ita tukunna, ka tsaya ka bi legal way ta ya ake yi shiga masana'antar, ka je ka bi step by step domin ka san ingancin abin. Abin da muke samun problem, wani abin ka samu ka same shi da sauƙi ba za ka san amfaninsa ba, amma daga lokacin da ka bi legal way, ka bi step by step ta inda ake samu ake shiga abu, don Allah yadda za ka samu nasara a duk abin da kake buƙata. Duk wasu ka'idoji da ake bi, ka bi su ka'idojin nan, ka samu ka cike su, ka yi su, to ina ga babu nasarar da ta wuce haka.
To duk da dai ka bayyana mana ɗazu wato kana ɗaukar fim da sauran wasu abu, yanzu a ƙasa akwai wani shiri da kake yunƙuri wajen sakar masu sauraro, masu kallo, ko kuma ana nan ana shirye-shirye?
Gaskiya akwai wani fim da na saka wannan Asabar din on 20 kenan.
A kwanan nan ma?
Wannan 20 ga watan na September ɗin da na saki wani sabon fim da ni na fito a jarumin fim din tare da wani jarumi Muhammad Usman, sannan kuma ni na ba da umarnin fim din, wato a matsayin director kenan. Shine fim na farko da na fara ba da umarni a cikin shi.
Shi wani fim ne wannan?
Wato mai suna su fim ne mai suna Abota.
Abota. To amma me saƙon shi wannan fim ne, wani saƙo yake isarwa a dunkule?
Eh, da ke sako ne dai daban-daban, kala-kala, kuma da love story a cikin shi. Banda love story din ma akwai obstacles din san kuɗi, san duniya, butulci, cin amana. Akwai saƙonni da yawa wanda
Da yawa kenan. Wato sai dai mai kallo ya kalla kenan.
Sai dai mai kallo ya kalla. Amma mun fara sakin in episode 1 ma yanzu kai na kan YouTube channel mu mai suna Muhammad Usman 247, sannan kuma duk ranar Asabar ma na haska shi a Algaita TV.
Me saƙon ka na ƙarshe?
Sako na ƙarshe shine
Musamman ga masoya.
Sako na ƙarshe shine ga masoya, a kullum yaumin ku dinga mana fatan alkhairi, sannan kuma dukkan mu Ubangiji Allah cika mana burin mu baki ɗaya, Allah kuma ya kaɗe mana dukkan wani mugun abu, mugun ji da mugun gani.
To muna godiya.